Ba sai mutum yana jin fitsari ne zai Kegel exercise ba. Bari na yi muku gwari-gwari. Abu na farko kafin ka yi Kegel exercise shine ka gano abin da ake kira pelvic floor muscles. Idan aka ce pelvic floor muscles, wasu tsokoki ne da suke nan a gaban mace. Kun ga mun ce Kegel exercise ana yin shi ne don a ƙara musu ƙarfi. So idan baka gano su ba, ya zaka ka ƙara musu ƙarfi? So hanyar da zaki ki gano su shine, misali a ce kin zo fitsari, kika fara fitsarin, sai kika riƙe fitsarin. So idan kika riƙe fitsarin, zaki ji abu ya kama gaban ki. Wannan abun da kika kama kika ji ya tsuke su ne pelvic floor muscles ɗinki. So bayan kin gane wannan, idan kika zo zaki Kegel exercise, ba wai sai kina jin fitsari ba. Kawai zaki maimaita yin wannan abin da kika yi ne lokacin da zaki riƙe fitsari. Zaki kaman zaki riƙe fitsarin ne, ki riƙe na saƙon 5 ki saki. Ki ƙara riƙewa ki saki. Idan kika yi sau 5 shine kika yi episode ɗaya. So misali kin zo zaki yi da safe, zaki riƙe waɗannan muscles ɗin kamar yadda na muku bayani a baya. Bi ma'ana kamar zaki riƙe fitsari, zaki riƙe for 5 seconds ki saki, ki ƙara riƙewa ki saki har sau 5. Shine kin episode ɗaya, kin episode ɗinki na safe. Da rana ma ki ƙara yi, da dare ma ki ƙara yi, that is in zaki episode uku ne a wuni. In kuma huɗu zaki, in ma biyar zaki, sai ki ba kowanne lokaci. To haka ake yi.